To fa, labari da ɗumi-ɗumin shi. Assalamu alaikum. A kwanan nan wasu rahotanni mabambanta sun yawo a saman shafukan sada zumunta cewa hukumomin ƙasar Nijar sun kama Idrisa Madaki, ɗaya daga cikin ƙungiyar 'yan ta'adda ta FPL. A wani bayanai kuma mun samu rahotanni cewa hukumomin ƙasar Nijar ba su ne suka kama shi ba, shine ya kai kanshi da kanshi ga hukuma. A jiya 11 ga watan 10 muka ga Idrisa Madaki cikin gidan talabijin na ƙasar Nijar, cewa da Television National, inda yake kora wasu bayanai, inda cikin waɗannan bayanan nashi ya tona asirin wasu mutane da dama. Amma kafin nan, menene dalilin da yasa aka saka Idrisa Madaki cikin gidan talabijin na ƙasa? Ɗaya daga cikin burukan shi yau ya cika. Ya daɗe yana gwagwarmaya inda yake buƙatar ya kai ga wannan matsayi. Yau kuma gashi Idrisa Madaki ya kai ga wannan matsayi sakamakon ɗaukar makami da ya yi. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya an fitar da sanarwa a hukumance cewa an dakatar da katin shaidar ɗan ƙasa na wasu mutane 'yan Nijar, sakamakon samun su da hannu dumu-dumu wajen tarwatsa ƙasar Nijar. Irin su ba da bayanin sirrin ƙasa, ba da labarin ƙarya da kuma tallafa wa 'yan ta'adda da sauransu. Wannan shine dalilin da yasa aka saka Idrisa Madaki cikin gidan talabijin na ƙasa domin kowa ya gani bayanin da hukumomi suka faɗa. Yau gashi Idrisa Madaki ya zo kuma ya ƙara gaskatar da wannan bayani cewa a sani hukumomin ƙasar Nijar ba zalunci bane ba ko kuma sharri suke ma waɗancan mutanen da aka yi cewa an kama su da hannu dumu-dumu wajen ba da bayanan ƙarya da kuma tona sirrin ƙasa da dai sauran abubuwa na gayyato yaƙi domin a wargaza wannan ƙasa tamu, ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar. Idrisa Madaki ya ce siyasa ce ta sa ya ɗauki makami. Ƙarya yake, ba siyasa ba ce ba, son zuciya ne. A cikin bayanin shi na jiya ya ce tun a shekara ta 2019 ya shiga cikin wannan ƙungiya, amma yana a sirrance, ba kowa ya san yana cikin wannan ƙungiya. Sannan bugu da ƙari, ku saurari wannan bidiyon, mu je zuwa.
Wannan al'umma ta zaɓa zaman lahiya, kuma zaman lahiyar ta zaɓa ba shi kenan sun taina ba. Wallahi sai sun sauya. Wallahi mulkin da naku shi zai sa al'ummar Nijar ta sauya. Ai magana uranium, kace ba mu da kuɗi Bazoum, kace ba mu da kuɗi ne wanda za mu tono uranium Bazoum. Ƙasar mu Nijar ba ta da kuɗi ne wanda za ta tono uranium ɗin, domin aikin uranium yana da wuya, ba mu da kuɗi. Saboda haka ƙasar Faransa take tonowa, sai tana ba mu kashi 33, tana riƙe kusan kashi 70, saboda ba mu da kuɗin tono shi.
To, babban abin tambaya a nan shine, kun dai ji caccakar da ya ma Bazoum. To a cikin sanarwar su ta su Idrisa Madaki, ƙungiyar su, ko in ce ƙungiyar su ta 'yan ta'adda, dan ni ba zan kire ta ba ta 'yan tawaye. Sun ce suna buƙatar sojawa su sabka daga saman mulki, sannan kuma a dawo da tsohuwar gwamnati. Wai shin wani Bazoum ne Idrisa Madaki yake caccaka? Ku ba kanku amsar wannan tambaya. Wannan bidiyon da kuka saurara ya yi shi ne a lokacin mulkin Bazoum, a lokacin da Bazoum ya je a Turai inda ya yi wasu kalamu na rashin ɗa'a ga al'ummar Nijar. Kuma kowa ya san da cewa Madaki bai bar Muhammadu Isu ba. To a nan za mu sa ayar tambaya. Shin wai wace siyasa ce ta sa Idrisa Madaki ya ɗauki makami ya shiga harkar ta'addanci? Dan ni ba zan ɗauki wannan al'amari ba cewa wai tawaye ne ba. Ta'addanci ne da kuma iskanci da raina mutane. Don haka kowa ya sani wannan al'amarin nashi son zuciya ne da kuma kwaɗayi shine yasa ya ɗauki makami ya shiga. Sannan bugu da ƙari, ku kalli wannan bidiyon a wancan lokacin da Idrisa Madaki yana Libya, kuma muna tare. Gani ga Abakale, ga kuma su Ambuka da dai sauran lega. Mu menene yasa ba mu ɗauki makami ba muka shiga muka ce mu yaƙi akan ƙasar mu don mu ceto ta, sai shi kaɗai? To ba kuma bane ba illa son zuciya da kuma iskanci da kuma rashin kishin ƙasar Nijar. Sannan kuma akwai wata gaskiya ɗaya daga bakin da baya mini ƙarya kan Muhammad Salah, mai gidan Idrisa Madaki. Wancan lokaci ya ɗauki makami da cewa shi ya yi tawaye da wannan gwamnatin ta Bazoum. Aka zo aka yi sulhu da shi, bayan an yi sulhu ya zo ya zauna yana jiran ya samu kason shi. Ya ɗauki mota zai tafiya, yana cikin Sahara sai samu labarin cewa an yi juyin mulki a cikin ƙasar Nijar. Daga nan sai kaɗa ya yi ƙasar Chadi. Dalilin da ya sa Mahmud Salah ya dawo kuma Libya, sai ya sake ɗaukan makami ya ce zai yi faɗa da wannan gwamnatin, sakamakon kason da ya so ya samu a wancan lokacin bai same shi ba. Yana jiran waɗanga hukumomi su sake cewa zo mu gayyace ka mu yi sulhu da kai domin a bashi kason shi. Cikin maganar da Idrisa Madaki ya faɗa, ya ce akwai wani shugaban ƙasa makwabciya ce da ƙasar Nijar, shi baya faɗa da waɗannan shugabanni ne na ƙasar Nijar na yanzu sojawa, amma yana finance in su Idrisa Madaki, zai ba su tallafi da motoci da kuma kuɗaɗe. Ya ce amma shi baya faɗa da waɗannan sojawa. Kar mu tsaya mu yi wani kwano-kwano, ba kowa bane ba illa na shugaban ƙasar Chadi. Wannan ɗanɗan Idrisa Dabe da muke kallo kamar wani mutumin kirki, ƙarya ne, ƙarya ne kuma ƙarya ce. Dalilin da yasa Idrisa Madaki ya tuba su ne abubuwa guda biyu kamar haka. Ya tuba ne ya dawo saboda yana da kusanci da Mahmud Salah, wannan mai gidan nashi. Za su yi tunanin cewa idan Idrisa Madaki ya tuba ya ce bari ya dawo da hukumomi ya fallasa waɗanga sirruka, za a ganin cewa kamar su an sa su ne a cikin rariya kuna zubar da gari.
To sai suka yi wannan tunani, idan aka je wataƙila hukumomin ƙasar Nijar za a ce Mahmud Salah zo a yi sulhu da kai, daga nan sai a bashi wani mukami. Kun ga burinsu ya riga da ya cika. Na biyu kuma dalilin shi na tuba shine ƙasashen sun gagare shi zama, kamar yadda kuka ji bayanin shi, ya ce ba su da wani sansani nasu na kansu. Maragaita ku da ba ku wuce ku takwas ba, ta ya za ku kama wani sansani ko kuma gari? Ƙasashen sun gagare su zama, ba sa iya zama Chadi, ba sa iya zama Libya, Niger in ma haka zalika ba sa iya zama, saboda gabas da yamma, kudu da arewa, ta ko ina farauta su ake. Kenan ko da suna da kuɗi ko an ɗauki kuɗi an ba su, ba za su iya cin kuɗin ba cikin kwanciyar hankali, saboda ba su da ƙasa ko kuma sansani wanda suka mallaka nasu na kansu da za su zauna su mori abin da suka samu. Shine yasa aka nan ana ta tuba ana komo. A ƙarshe, tambayan da muke wa shugabanninmu na ƙasar mu ta Nijar, ya batun harin bututun mai da aka je aka yi a ƙasar Nijar ƙarƙashin wannan ƙungiya ta FPL? Sannan kuma ya batun sace Prope na yankin Bilma da aka yi? Sannan bugu da ƙari, ya batun zuwa hari da aka je aka kai a wani gari da ake ce ma Sigidim har da sace mota? Sannan kuma ya batun hari da aka je aka kai wajen haƙar ma'adinai na zinariya, inda da bakin shi ya faɗa sun sato zinariya mai yawa? Sannan kuma ya batun barazana da aka yi na cewa arzikin ƙasar Nijar kusan kimanin guda takwas da suka ce za su je su kai wa hari, inda suka yi ta barazana da dama? Dukkanin ya batun waɗannan abubuwa. Kar ku manta, mahukuntan ƙasar Nijar, mafi yawancin al'umman Nijar matasa ne, kuma mafi yawancin matasan suna a ƙasar Libya, inda Idrisa Madaki ya fita ya samu wannan tunanin na ɗaukar makami. Ya zama dole a ɗauki mataki akan duk wanda ya ɗauki makami a cikin ƙasar mu ta Nijar. Sannan kuma ya zama dole a ɗauki mataki da kuma hukunci kan duk wani ɗan ta'adda da ya ɗauki makami ya je ya yi wata ɓanna. To ya zama dole ko ya tuba a hukunta shi saboda 'yan baya. Kar ku manta, mu matasa ne, muna da jini a jika, ire-iren su Madaki duk tare muka zauna, kwakwalenmu ne ba ɗaya ba, amma akwai waɗanda kwakwalensu irin nasu ne. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Mu haɗe da ku a cikin comment section, ku rubuta mana ra'ayinku. Kar ku manta, naku Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah wanda ba a tura ma yaro. Vive le Niger, vive la CNSP. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Nagode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kana iya gabatar da kanka a taƙaice?
To, da farko dai sunana Idrisa Yakuba Kurma, wanda aka sani da Idrisa Madaki, kuma ni ɗan Nijar ne, ɗan jihar Dosso. An haife ni ranar 1 da watan 1 shekara ta 1987. A can baya dai ni mutum ne wanda ke ɗaukar kwangiloli abin da ya danganci haraka ta gini, kuma tsohon kakakin ƙungiyar FPL, Front Patriotique de Liberation. Na yi aure, ina da yara.
Menene dalilin da ya baka kuzarin shiga wannan ƙungiya ta tawaye wadda ake cema Front Patriotique de Liberation, FPL, a shekara ta 2022?
To, dalilin shiga ta wannan ƙungiya dai tun kusan shekara ta 2019. A wannan lokaci ina cikin wani group wanda aka ce ma Debu Niger Debu. Wannan group ɗin a wannan lokaci Madam Fad ita ce coordinatrice, sa'annan Kausan Maiga shine mataimakinta. To, muna cikin wannan group ɗin ne sai shi Mahmud Sala ya tuntuɓe ni ta hanyar Facebook, ta hanyar Messenger. Sai ya ce min shine Mahmud Sala, shugaban ƙungiyar Union des Forces Patriotiques pour la Refondation, wadda aka ce ma UFPR a wannan lokacin. Sai ya ce min yana son ne in kama mai. To, bayan haka ne sai na ga na samu wata hanya wadda zan ci gaba da adawa da ita wannan gwamnati ta wadda an ka hamɓarar ta Bazoum Muhammad. To, sai shekara ta 2022, a wannan lokaci ne sai na shiga ita cikin wannan ƙungiya wadda aka ce ma Union des Forces Patriotiques pour la Refondation. Da ni shiga cikin wannan ƙungiya, sai shi Mahmud Sala ya ce min to, yanzu ya kamata in nemo ƴan Nijar da ke ƙasashen waje don su tallafa muna, su kama mana. To, duk da haka dai ni ina cikin ƙungiyar nan ta Debu Niger Debu, ban fita ba a wannan lokaci, tunda ita ma ƙungiya ce wadda ke adawa da gwamnati ta Bazoum wadda an ka hambara. To, muna cikin neman wannan taimako ne sai aka zo aka samu yarjejeniyar aje makami tsakaninmu da ita wannan gwamnati ta Bazoum da an ka hambara. Aka samu yarjejeniyar aje makami. To, an samu yarjejeniyar aje makami ne a wannan lokaci sai ranar 26 da watan Yuli shekara ta 2023 sai an ka hamɓarar da wannan gwamnati Ta shi Bazoum Muhammad. To daga nan ne duka sai abubuwan suka sauya.
To waɗanne dalilai ne na karan kanka waɗanda suka baka kuzarin shiga shi wannan ƙungiya na tawaye na FPL, Front Patriotique de Liberation?
To dalilai na karan kaina da suka sani shiga ita wannan ƙungiya ta FPL wadda aka ce ma Front Patriotique de Liberation su ne: na farko dai siyasa ce. Siyasa ce ta sani, kuma na biyu lokacin nan ina baka adawa da ita gwamnati wadda an ka hamɓarar ta Bazoum Muhammad. To wannan ne sai na ga ai wagga wata hanya ce wadda za ta bani dama in ci gaba da gwagwarmayar da nake yi.
To ko za ka iya gaya mana jigajigan mambobi na Front Patriotique de Liberation FPL wayanda ka yi aiki tare da su?
To su jigajigan mambobi waɗanda muke tare, na farko dai akwai shi kan kanshi Mahmudu Sala, wanda shine shugaban wannan ƙungiya. Sa'an nan akwai wanda aka ce ma Busa da Ben Ali da ke can na wata ƙasa makwabciya, wanda shine sakatare na wannan ƙungiya. Sa'an nan akwai ni Idrisa Madaki, wanda ni ne kakaki na wannan ƙungiya, da sauran mambobi.
Kana iya mana zan magana akan harin da aka kai ma tawagar mahaƙan zinari na Tchibarakaten?
Eh, to shi abin da danganci wannan hari da aka kai mahaƙan zinari na Tebarkatar, an kai wannan hari ne tsakanin Agades da Tebarkatar. Kuma wanda ya jagoranci wannan harin shine Musa Kwanai. Bayan shi akwai sojojin haya da an ka ɗauko, sannan kuma akwai sojojinmu da ke tare da shi. Amma cikin sojojin nan namu akwai waɗanda halin yanzu sun tuba sun dawo. Kaga kamar akwai irin Muhammad Tubu, wanda shi ya tuba ya dawo, akwai Sidi, shi ma ya tuba ya dawo, akwai Umar, shi ma ya tuba ya dawo, sannan akwai Tanja, waɗanda ba su tuba ba kenan, sannan akwai Ali Garagist, sannan akwai Ali Chennai, sannan akwai wani da aka ce ma Muhammad Pullo, shi ma ya rasu, sannan akwai wani da aka ce ma Muhammad, sannan akwai Kabiru. Su ne suka tai tare da shi suka kai wannan harin. Kuma bayan sun kai wannan harin, sun samu zinariya mai ɗumbin yawa wadda sun ka zo da ita.
To menene za ka ce mana dangance kuma da hari wanda aka kai a Sigidin?
To shi hari wanda an ka kai da Sigidim kuma, waɗanda suka jagorance wannan harin shi ko, na farko akwai Mahmud Sala, sannan akwai Musa Kwanai, sannan akwai sojojin haya na wasu ƙasashe guda biyu wanda makwabta ne da ƙasar mu ta Nijar. Sannan akwai sojojinmu irin akwai Mustapha, akwai Muhammad Fullo da ya rasu, akwai Adam da sauran dai sojojinmu da ke tare da su. To kuma shi wannan hari an shirya shi ne ashe a kai ma Bilma, dan ba Sigidim ne aka tashi da farko ba. Sai da suka yi kusan garin Bilma ne sai aka samu rashin jituwa tsakaninsu, wasu su ce a yi, wasu suka ƙi raita aikuwa. To a lokacin nan ne shi Mahmudu Sala sai ya ɗauki cewa to yanzu zai tafi ya kai ma Sigidim wannan hari. To bayan sun tai Sigidim sun kai wannan harin, sai sun ka ɗauko mota da kartusai masu yawa da bindigogi da sauran kayayyaki dai duka suka kwashe suka zo da su.
To me za ka ce mana kuma dangance da harin da aka kai ma bututun mai shi kuma?
Shi kuma hari wanda an ka kai ma shi ko bututun mai shi kuma, wannan shi Musa Kwanan shi ne ya jagoranci kan wannan hari tare da Mustapha da Adam da wani kanin shi da suke cikin mota. Suka je suka yi gina, suka sa bama-bamai guda biyu suka washe wannan bututun, saboda shi dama wannan hari an shirya shi ne kawai don a je a washe bututun mai.
To a ƙarshe, dangance da ɗaukar préfet na Bilma da aka yi, wannan ƙungiya taku ta Front Patriotique de Liberation ita ce ta yi wannan aiki?
To abin da danganci shi ko ɗaukar préfet na Bilma, ba ƙungiyar mu bace wadda aka ce ma FPL, Front Patriotique de Liberation, ta yi wannan aiki. Ƙungiyar da ta yi wannan aiki ita ta ake ce ma FPJ, Front Patriotique pour la Justice, wanda ke gaban wannan ƙungiya kuma ana ce mai Muhammad Ture, shine ya yi wannan aiki na ɗauka préfet na Bilma. Amma kafin nan dai ina mai neman gafara da shugaban ƙasa mai daraja mai girma Abdurrahman Tchiani, sa'annan da dukkanin kuma mambobi na su CNSP gaba ɗaya ina mai neman gafara su, da al'ummar Nijar gaba ɗaya su ma ina mai neman gafara su da su yahe min biskan kuskuren da na yi.
Za ka iya ba mu ƙarin bayani akan sansaninku na Front Patriotique de Liberation FPL da kuma hanyoyin da kuke samun kayan aiki?
Eh, to shi abin da ya danganci sansani namu na FPL, Front Patriotique de Liberation, ba mu da sansani gadan-gadan, kuma muna cikin wata ƙasa ne da take da makwabtaka da ƙasar mu ta Nijar. Sansanin namu guda ne wanda kullum shine muke ɗan gurgusawa, mu gurgusa nan mu zauna, mu gurgusa nan mu zauna. To abin da danganci kuma taimako, Mun samu taimakonmu na farko ne da sai ya fito daga wajen ɓangaren shi shugaban ƙasa wanda an ka hambare, tsohon shugaban ƙasa Bazoum. Mun samu taimakonmu na farko ne daga iyalin shi wanda aka ce ma Wuldu Suleiman. To kuma lokacin nan su ko da yake duk haɗe ne suke da shi Busa da Ben Ali wanda ke ƙasa makwabciya a zaune, wanda shine sakatare na wannan ƙungiya. To tun wannan lokaci ne sai ya ce ma Muhammad, to yanzu za su kamawa don mu kawo cikas cikin tahiyar al'amarin waɗanga sojoji na CNSP, mu ɓata tahiyar tasu. Har cikin wannan lokaci ne kuma sai nemi wani babban kwamanda na wata ƙasa da ke da iyaka da ita ƙasar mu ta Nijar da sunan su kama muna. Sai wannan kwamanda ya yi alkawalin za su ba mu mota 200, kuma zai sa wasu sojoji su kai mu, sai sun kai mu bakin iyaka. To bayan wasu watanni hakan ga, sai shi Busa da ya ƙara kiran Mahmud, ya ce mai to wannan kwamanda da ya alkawalin kama mana da mota 200, yanzu sun fita daga mota 200 sun dawo mota 50.
To ka faɗi wasu alaƙoƙi da gare ku a cikin yanki na Afirka. Ko za ka iya mana ƙarin bayani a bisa wayannan alaƙoƙin da ke gare ku?
Eh, ƙungiyarmu ta FPL, Front Patriotique de Liberation, muna da halaƙoƙi masu muhimmanci. Daga ciki akwai ma shugaban ne masu faɗa a shi a cikin yankin.
Kana iya zana mana su wayannan alaƙoƙin naku?
To na farko dai akwai shi ɗanɗan shugaban ƙasa wanda an ka hambare cewa da Salim Bazoum kenan, da ke wata ƙasa ta waje da zama, wanda shi ma ya nemi wani babban kwamanda na wata ƙasa da ke da makwabtaka da ƙasar mu ta Nijar da sunan su kama mana. To a wannan lokaci ne kuma sai sun ka hidda kuɗi wanda sun ka kai wajen dinar wajen 300,000, wanda za a iya kiyasin yanzu dai za su iya kamawa wajen miliyan 40 hakan ga. Sai ya ba Musa Kwanai. Bayan shi Musa Kwanai a wannan lokaci ya haita daga cikin ƙungiyar mu ta FPL, Front Patriotique de Liberation, ya ji ya ƙirƙira tashi ƙungiya. To da ya bashi waɗannan kuɗi, sai suka nemi da cewa ya ta yi Shirfa ya kai hari, da sunan kuma in ya kai wannan harin ya kamo magajin gari na Shirfa ne. To bayan watan da ya huce, sai ya ƙara shi ɗanɗan dai shugaban ƙasa da aka hambare cewa da Salim Bazoum ya ƙara kiran Mahmud Sala, ya ce mai ka je wata ƙasa da muke da makwabtaka da ita, ƙasar mu Nijar take da makwabtaka da ita har yau, ya je za su bashi makamai da motoci. To bayan wannan hari da an kai Shirfa shekara ta 2024, sai akwai wata ƙasa kuma wadda ita ma ƙasar mu ta Nijar tana da makwabtaka da ita. Sai wannan shugaban ƙasar shi ya kira Mahmudu Sala ya ce zo wajen shi. Da Mahmudu Sala ya je wajen shi, sai ya ce ya ɗauka mai alƙawarin zai kama ma ƙungiyar mu ta FPL, Front Patriotique de Liberation. Ya ce zai ba da mota 20, sa'an nan kuma zai ba da soja 1,500. Ya ce kuma zai ba da duk kayan aiki waɗanda ake buƙata. Sa'an nan kuma ya ce zai haɗa mu da wani babban soja na wata ƙasa ita ma da muke da iyaka da ita da za su kama muna. Sannan kuma sai ya ba da kuɗi zunzurutu waɗanda kusan miliyan 40 na sefa, ya ce waɗanga kashe da su ku yi harkokin ƙungiyar ku, abin da ya danganci abinci da duk dai harkoki na ƙungiya. Ya ce amma yana son al'amarin nan na ƙungiya ya kasance ana yin cikin sirri da cikin tsari, ka a raida wani abu na ƙungiya ya hita waje. Daga baya kuma sai ya ce mai ko da ita gwamnati ta Nijar ta nemi ku shirya da ita, kakka da ka shirya, kakka da ka je Nijar, ni zan kama ma kuma zan kare ka. Haka ya gaya mai da wannan lokaci. To bayan haka kuma wani ɓangare akwai wata ƙasa ita ma wadda muke da iyaka da ita. To ita ko wannan lokaci wannan ƙasar, shugaban wannan ƙasar sai ya turo ta maimai na cewa yana buƙatar a bashi sunayen mambobi na ƙungiyarmu na FPL, Front Patriotique de Liberation. To a wannan lokaci sai an ka rubuta sunaye an ka tura mai. Na farko dai akwai sunan shi Mahmudu Sala, shugaban ƙungiya, sa'an nan akwai Busa da Ben Ali da ke zamne wata ƙasa makwabciya, shine sakataren wannan ƙungiya. Sa'an nan akwai sunana Idrisa Madaki, kakakin wannan ƙungiya, da sauran mambobi. Amma shi wannan shugaban ƙasa na ƙasa wannan makwabciya da Niger, shi baya cikin rikicin da ke tsakaninmu da ita gwamnati ta Niger.
Amma ayyukanmu suna yi mishi daɗi a wannan lokacin haka ya gai, don har cewa ya yi zai taimaka mana da kuɗi wanda suka kai miliyar 1 zuwa miliyar 2, inda waɗannan kuɗin za su biyo ne ta hannun Taku Bakwai, wanda shi kuma Taku Bakwai déjà ya kirai Busa da Ben Ali da ke zamne ita ƙasa makwabciya, ya yi mai bayanin waɗannan kuɗin.
To, kana iya mana zancen wasu mutane da ka zana da ka ambata, ka ce wannan su kuna da alaƙa da su, kuma su ne wakilanku na Front Patriotique de Liberation, FPL, a ƙasashen duniya?
To, wakilanmu na FPL, Front Patriotique de Liberation, da ke ƙasashen waje, kaga na farko dai akwai wanda aka ce Malol Arami, wanda ke ƙasar Germany da zama, wanda shine wakilinmu na ƙasashen tarayyar Turai, wanda wani lokaci ma akwai zance na kuɗi shine ake ba yana turowa. Sannan akwai Dr. Maina wadda ke ƙasar Horanshi ita ma da zama, wanda ita tana da halaƙa ma da ministry na harkokin waje na ƙasar Horanshi. Sannan akwai Musa Mummuni, wanda shine wakilinmu abin da danganci shi can yankin Amerika. Amma ita Niger, sai dai mutane masu kiran mu su nuna suna goyon bayan mu, suna ƙara muna ƙarfin gwiwa da sauransu biskan ayyukan da muke yi.
To, wani irin bayani ne za ka yi mana akan alaƙar da ke tsakaninku da sauran wasu ƙungiyoyi na tawaye kamar su Forces Armées Libres, FAL, da kuma Mouvement pour la Justice et la Réhabilitation du Niger, MJRN?
To, halakokin da ke tsakanin waɗannan ƙungiyoyi na tawaye dai, na farko ita FAL wadda aka ce ma Forces d'Armée Libre, wadda Rhissa Ag Boula shine shugabanta. Muna da yarjejeniya ta musanyar sojoji tsakaninmu. Sannan ita man waccan guda ƙungiya Mouvement pour la Justice et la Réhabilitation du Niger, wadda aka ce ma MJRN, ita ko wannan Adam Cake shine ke jagorancin wannan ƙungiya. Sa'annan akwai Mouvement d'Armée de la Défense du Peuple, wadda aka ce ma MADP, ita ko ga Tafi Al'abidin wannan shine shugabanta. Sa'annan akwai Cadre Stratégique Permanent, wadda aka ce ma CSP na Azawad, wadda wani lokaci ma shi Mahmudu Sala ya ba da bamabamai wanda suka kai guda 20 aka tura musu. Sa'annan muna da halaka da buzaye na Ifoghas da ke ƙasar Mali.
To, bayan haka kuna da kaman wasu hanyoyi wanda kuke samun tallafi na ɓangaren kuɗaɗe ko kuma kayan aiki?
To, wata hanya kuma da gare mu wadda muke samun kuɗaɗe, akwai wata babbar ƙasa wadda tana cikin ƙasashe na duniya mai faɗa a ji, wanda wani lokaci da sun ka tuntuɓe mu, wannan tuntuɓar ta fito min ne daga wajen Abdulkadiri wanda aka ce ma Mai Dalili, wanda sun kai mana alƙawalin za su ba mu miliyoyi na dolar. Amma sun ka ce su za su ba mu waɗannan kuɗi ne da sunan duk abin da ya danganci tattalin arzikinsu da wurarensu da ke cikin ƙasar mu ta Nijar, duk abin da zai shafa su kan mu taɓa. Amma abin da ke tsakaninmu da gwamnatin mu wannan kuma su bai shahe su ba. To, wannan lokaci ni kuma sai ni kai ma Mahmud Sala magana. To, da yake su ita wannan ƙasar mai faɗa a ji cikin duniya akwai ƴan ƙasar da ke cikin ƙasar mu, sai Mahmud Sala ya fara zantawa da su. Bayan ya fara zantawa da su, sai wani lokaci ya ce min to yanzu za a tura ita Dr. Maina da ke can ƙasar Horanshi da zama, za ta na wata ƙasa da ke da makwabtaka da ƙasar mu ta Nijar domin a karɓi waɗannan kuɗin. Kuma in bata tai ba, za a tura wani ya je cikin wannan ƙasa da ke da makwabtaka da ƙasar mu ta Nijar domin a karɓo waɗannan kuɗaɗen.